Littafin Wuƙa a Maƙoshi kashi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Da ni kike magana, cewar Hajar. Ta koma ta zauna ta ci gaba da kallonta, amma a zahiri ba kallonta take ba. Hankalinta na wani wuri na daban. Tsawon awa ɗaya Jawahir ta fito daga ɗakin mai gidanta. Kallo ɗaya Hajar ta mata ta ɗauke kai, ita ko bata ko kalli inda Hajar take ba. Ta yi shigewa ta sashenta. Ta miƙe tsam ta nufi ɗakin shi. Yana kwance bisa doguwar kujera, singlet ce a jikin shi da gajeren wando. Ya ɗora hannu bisa goshin shi, idon shi a rufe, amma ta san ba barci yake ba. Hubbi, ta kira sunan da ta raɗa mashi. Ya buɗe ido ya dube ta. Ka tashi, magana nake so mu yi da kai, ta ce da shi cikin gatsali. Ya ce, haba Hajar, na faɗa miki bana jin daɗi, shin ba za ki bar ni na huta ba? Kaga idan gajiya kai da ni ka faɗa min in san abin yi, na gaji da wulaƙancin da kake yi min. Dan me za ka rinƙa tambaya ta banzar matarka ko ajiyar ta ka bani? Ko gadin ta nake yi, saboda mene za ka rinƙa haɗa ni da shirginta? To bana so, kar ka kuma yi min haka. Ya yi tsayi da ido yana kallon ta, ta ƙarƙare sai sababi take yi. Ya ce, yanzu menene laifina in baki haƙuri? Tambayar ta Jawahir ce dai ko? To na daina, kin haƙura ko? Ta yi shiru. Ya ce, ko baki haƙura ba? Ya shiga yi mata salon da ya san yana ƙaryar lagonta. Tuni ta manta da komai, ta shiga yi masa salon da ta san kan mantar da shi komai. Shi kam ya dakatar da ita ya kuma tunasar da ita yau. To menene? Ta ce da shi. Ina ce kai ɗin mijina ne, ba kuma fasikanci muka yi ba. Ya ce, na san da haka, amma Jawahir ta fi mu gaskiya, don babu mai son a shigar masa haƙƙi, don haka je ki, zan shigo. Ƙarar takunta suka jiyo, maimakon ta miƙe sai ma ƙara shige masa da ta yi. Ta shigo kan ta tsaye bata ko kalli Hajar ba. Ta ajiye kofin ruwa, ta ɓallo ƙwayar magani ta bashi ya watsa a baki, ta bashi ruwa ya kura. Ta kamo hannun shi tsam ta ja shi suka kulle uwar ɗaki, ta maido ƙyauren ɗakin ɓam ta datse har ta saka ki. Wannan abu ya yi wa Hajar ciwo matuƙa. Gashi ta cika fam kamar za ta fashe. Kunyar kanta take ji akan abin da Jawahir ta yi mata. Ta ɗauki lokaci a zaune, kana ta tashi ta koma falo ta ci gaba da sakawa da saƙa da warwara. Daga ƙarshe dai ta sama wa kanta mafita da kanta. Gab da za a yi kiran sallar magariba Jawahir ta baro ɗakin mai gidan. A nan ta wuce Hajar zaune ta shige sashenta. Wani murmushi ta yi tare da faɗin, da ni kike zancen, na kusa yadda ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda. Ita ma ta shige sashenta don yin sallar magariba. Tana zaune tana ɗora kunun aya a robobin faro. Tabbas Abbas ya shigo gidan kai tsaye tare da sallama, ta amsa mashi. Ya ƙaraso inda take zaune ya tsuguna kan ƙafafunsa ya kalle ta yana murmushi ya ce, kawo in taya ki ɗorawa. Ya fara buɗe murfin roba, ta ce, la, kar ka ɓata jikinka yaya Abbas, ai na kusan gamawa. Ya ce, ina Ummu, ko sallama ko sallah take yi ne? Ta ce, eh, sallah take yi. Ya ce, ke kin yi sallar ne? Eh, sai da na yi sannan na zauna ɗura kunun aya. Umma ta fito daga ɗaki ta ce, a'a Abbas. Abbas ne? Ya ce, eh Ummu. Suka gaisa a mutunce, ta ce, to ba ni ɗaurin kunun ki shiga ki ɗauko mashi tabarma. Ummu ta ɗauki bokitin kunun da robobin ta shiga ɗaki don ta ba su wuri su yi zancen su. Abbas shine saurayin da ke son Zuhura. Mahaifin shi aminin mahaifinta ne, shi yasa aka yarje masa ya shigo har gida don su yi zance, domin ko sun amince da nagartar Abbas ɗin. Yanzu haka iyayensu sun ba su dama ne don su fahimci junansu sosai, saboda a tsayar da rana. Sun yi firarsu ta masoya, duk da dai shine ƙarfin firar, ita kam daga eh sai a'a, har yanzu ta kasa sabawa, ita dai kunya take ji, shi kam burge shi take yi saboda kunyarta. Ƙarfe 8:30 ya tashi da niyyar ya tafi gida, ya dube ta ya ce, Zuhura, ni zan wuce, sai kuma wata rana. Ta ce, to Allah ya kai mu. Ya ce, babu ko 'yan rakiya? Ta dukar da kai, shi ma ya san da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa. Ya yi murmushi ya ce, to shikenan, ni na tafi. Ta ce, to Allah ya tsare. Ya ce, amin Zuhura. Suka yi bankwana. Ta naɗe tabarma ta shiga ɗakin Ummu. Washe gari tun da safe Lubabatu ta yo masa sammako, kai tsaye ɗakin Ummu ta nufa. Daga bakin ƙofa ta tsaya ta wakice labulen ta ce, ina Ingozin? Ko da yake ai ba a yi maki sallama ba tunda baki gaje ta ba. Ummu ta yi murmushi ta ce, shigo mana, kya tsaya a nan? A'a, ina ni ina shiga ɗakin iyalan Ododuwa. Ai ramin kura sai 'ya'yanta.
Fito ni dai in faɗa maki abin da ya kawo ni. Dan ma dai baki da fasaha. Ai da ba sai na tsaya wahalar da bakina ba. Ya isa a ce kin gane abin da ya kawo ni. Tabbas maganar Lubabatu sun zaki zuciyar Ummu, sai dai inda sabo ya ci a ce ta saba. Sai dai shi ɓacin rai ai ba a sabo da shi, duk sanda aka yi maka sai ka ji babu daɗi. Ummu ta shimfiɗa mata tabarma ta ce, zauna Lubabatu. Taɓe baki ta ce, ni ba zama na zo yi ba. Kuɗin haya Rabe ya aiko ni na karɓa, ya ce yanzu a duk wata za ku rinƙa biyan haya. Ummu ta ce to insha Allahu za mu yi ƙoƙari, amma yanzu don Allah ku yi mana uzuri. Kin ga yanzu wata bai cika ba, amma da an yi albashi zan haɗo in kawo miki har gida. Wa kan uban can. Ai in kin ga na bar gidan nan ko to kuɗin ku ka ba da. In ko ba haka ba in fitar muku da ko matsanku in datse gida in wuce, don yau a dubu na zo cikin biyu dole a yi ɗaya. Ko dai ku bani kuɗi ko kuma in karta muku rashin mutunci, saboda ni a wannan fannin na fi ƙwarewa. Ummu ta ce, Lubabatu don Allah ki yi haƙuri. Wallahi da wata ya cika ni da kaina zan kawo miki kuɗin har gida. Ta dube ta a lalace ta ce, a to me kenan? Ba magiya na zo ki yi min ba. Idan da kuɗi ki bani, idan kuma babu sai ku san na yi ko mu kaɗai ne ke da gidan haya. Ummu ta ce to bari in gani ko waɗanda ke gare ni za su isa in baki. Ta shige ɗaki. Lubabatu ta taɓe baki ta ce, bayani za ki ‘yar gidan Oduduwa, tunda har kika tuna da akwai kuɗin a ɗaki, sauran ma sa fito. Ummu ta fito da kuɗi ₦2,500 ta miƙa wa Lubabatu, ta yi maza ta tambaye ta nawa ne. Ummu ta ce 2,500 ne. A me ya cinye 500 ɗin? Ummu ta ce wallahi Lubabatu haɗa kuɗin abincinmu da na kununmu na haɗa maki, yanzu ban san ya za mu yi ba. Lubabatu ta ce ina ruwana don kin haɗo min da kuɗin abincinku, ko ma me za ku yi ku yi. 500 sai kun ciko mani ita. Yanzu idan ba haka ba in yi waje da ku, ko dole sai nan ya za a zauna. Ke ni fa na fara gajiya da gayyar haƙora don ban saba ba da wahala ba. Ummu ta ƙwala wa Zuhura kira. Ta fito da sauri ta gaida Lubabatu bata amsa ba, sai wata harara da ta dako mata. Ummu ta ce shiga wajen Salame ki aro min 500. Da sauri Zuhura ta fita ta dawo da 500 ta miƙa wa Lubabatu. Fit ta fige kuɗin tare da jan tsaki mai tsanani ta karɓi ta bar gidan. Ummu ta yi shiru tana jinjina ƙarfin rashin mutuncin Lubabatu da mijinta. Rabe ko da yake ai ta ce ta nan fannin tafi ƙwarewa. Allah ya kyauta. A yinin ranar ba su kai wani abu bakinsu ba, saboda babu ko sisi a hannun Ummu, sai dai 'yan dabaru waɗanda ba su wadace su ba. Dole Ummu takan yi haƙuri ta bar ma 'ya'yan duk da su ma bai wadace su ba. Kafin wata ya cika tuni har ta tanadi kuɗin su Lubabatu na haya. Bakin gwargwado tana samu a sana'ar kunun aya. Kwana biyu sai ga mai gayya mai aiki, wannan karon da kanshi ya zo ba Lubabatu ya turo ba. Babu kowa a gidan sai Ummu tana ɗaurin kunu a robobi. Kai tsaye ya shigo babu ko sallama har Ummu ta ɗan firgita. Sannu da zuwa ta ce da shi, ya yi mata ƙir yana kallon ta har ta ɗan tsargu. Ta daure ta ce mishi ina yini? Ya yi wani murmushi ya ce ƙalau nake Aisha, ya yara? Abin ya bata matuƙar mamaki don bai taɓa risinawa ba akan ƙiyayyar da yake mata. A kullum kalamansa na ɓatanci ne da aibantawa a gare ta. Sai dai gashi yau ya kwantar da harshe har yana tambayar yara ko ya san Annabi ya faku. Kai da ka ji wataƙila wata sabuwar yaudara ce ya shigo da ita. Duk yanda aka yi bayan gangami labari zai biyo baya. Ai in dai mutum ya fara furta maka kalmar ƙi zai yi wahala ya dawo ya furta maka kalmar so. To ko ma dai menene, Allah ya kare ta daga sharrinsa. Ya dube ta ya ce ina yaran ne? Ummu ta ce sun tafi Islamiyya. Ya ce to ya yi kyau. Ya zura hannu a aljihun rigar shi ya ɗauko wani ɗan ƙaramin matajin kai ya soma sharce gemunsa cikin salo salo waɗanda suka san kan duniya. Abin duk ya zo mata a bambarakwai, sabon al'amari ne a gare ta, dole ta dakatar da ɗora kunun don ta ga yadda za su kwashe. Ya ɗauki lokaci yana shartar gemu yana kuma kallon ta cikin salo har ta so ta ƙosa ya abin da ya kawo shi ya wuce. Ya sake jeho mata wata tambayar, ina Auwalu? Ko da yake na san an tafi nema. Kin san abin da ya kawo ni? Sai ka faɗa, ta ce da shi don ta ƙosa ya bar gidan. Ya ce kuɗin haya na zo karɓa gashi kuma Auwalun baya nan. Yanzu kuma yaya za a yi kenan? Cikin taushin murya ya faɗa mata haka. Cikin azama ta shiga ɗaki ya bi bayan ta kallo. Bata jima da shiga ba ta fito hannunta ɗauke da kuɗi 3,000.
A hannun ta jimƙa mashi. Ya cire hannun, maimakon ya karɓi kuɗin sai ya shafo tafin hannunta sannan ya karɓi kuɗin. Har ga Allah bata kawo komai a ranta ba, ta ɗauka ajizanci ne irin na ɗan adam. Ya ƙirga kuɗin ya ga 3,000 ne cas, ya zura su a aljihu. Maimakon ya miƙe sai ya ƙara miƙe ƙafa, abin ya ɗaure mata kai matuƙa, sai dai ta zura wa sarautar Allah ido. Aisha manya, haka ake tarar baƙo babu wani ɗan ruwa ko abinci? Har yanzu mamaki take yi. Ta ce ai gani ne tun da muke da kai baka taɓa buƙatar haka daga gare mu ba. Wani murmushi yayi ya ce to yau ina buƙata, ai ƙanin miji shi ma miji ne, ko ba haka ba? Ta ce a'a, da akwai bambanci, ƙanin miji ƙani ne, shi kuma miji miji ne. Ya ce to ni ko da ke da Lubabatu duk ɗaya na ɗauke ku, don haka ni ma ki ɗauke ni ɗaya da Auwalu. To masha Allah jama'a, nan za mu dakata, sai ku tare mu cikin kashi na uku don jin ci gaban littafin Wuƙa a Maƙoshi. Kada ku manta kuna tare da tashar Auta Novel TV. Idan wannan ne farkon zuwan ku tashar, ku danna mana subscribe. Kana ku danna alaman ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ni Autar Arewa nake cewa mu huta lafiya.